Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda oho dai je ki ki yi ki sallama, ki sallame shi yana sauri zai tafi gurin amarya. Cewar Finat cikin zolaya, ita ma da zolayar ta ce ba amarya ba ko lalle ce sai na ga dama ya je gurinta. A tare suka ƙyalƙyale da dariya Finat tana cewa kina ba su kula antina. Kina ba su kala antina, kin riƙe gida. Kwance ta je ta same shi male-male a ɗakin barcinsu. Yana jin shigowarta ya buɗe idanunsa ya harare ta. Da sauri ta zo ta haye gadon ta rungume shi tana cewa yi haƙuri angon Zee. Na ɓata maka lokaci, mu je na raka ka bakin ƙofar side ɗinku. Share ta yi ta yi ta surutunta sai da ya ji ta yi shiru sannan ya ce je ki shirin barci ki zo mu kwanta. Barci nake ji. Da sauri ta tashi tana kallonsa ta ce mu kwanta a ina? Wani kallo ya bi ta da shi da ya saka ta jan baki ta ƙulle. Ki tashi na ce ki je ki shirin barci ko baki ji ba? Da sauri ta sauka daga kan gadon ta shige toilet ta yi wanka ta zo tana shafa turaruka. Ta ji an yi sama da ita. Ba ji ba gani Fawaz ya fara aika mata da saƙonnin da suke shirin birkita ta. Duk yadda ta so ƙwatar kanta ta kasa, sai kawai ta fashe masa da kuka. Cak ya tsaya ya rungumo ta ya ce ke ki yi shiru, babu abin da zan miki. Ya Fawaz, don Allah ka tafi gurin amaryarka, ba kyau fa. Ba kyau me? Shiru ta yi masa don bata san me za ta ce ba. Murmushi ya ce yi min kiss to sai in tafi. Wannan jaraba da yawa take, ta ce a ranta. Sannan ta manna masa a kumatu ta ce to don Allah ka je. Saukowa ya daga gadon ya kama hanyar fita, sai kuma ya dawo da ɗan sauri. Ya ɗago hannunta ya zuba mata ruwan kisses a tafin hannu. Ya sake juyawa ya fice ba tare da ya juyo ba. Yana fita ta kudundune tare da lumshe idanu, zuciyarta na matuƙar harbawa. Wani irin nauyi take ji zuciyar tana mata. Ta yi ta yi ta jure ko za ta yi ji abin ya ragu amma ina. Shaiɗan ne kawai ke nuno mata hoton Fawaz ɗinta da wata. Ƙara rintse idanun ta yi ko za ta bar kallon hoton amma ina. Matsalar daga ƙwaƙwalwarta hotunan suke zuwa. Wasu siraran hawaye ne suka fara bin kumatunta tana sharcewa. Da ta ga dai ba sarki sai Allah sai ta sauko ta je ta ɗauro alwala ta saka kayan barcinta. Ta sake hayewa gadon ta yi lamo, duk yadda ta so ta yi barci sam barcin ya ƙi zuwa. A hankali ya tura ƙofar ya shiga falonta tare da sallama. Kwance ya same ta cikin wasu shiɗanun ƙananun kaya. Kanta babu ɗankwali kuma babu kitso sai gyara da ya sha sosai. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi tare da amsa sallama cikin muryarta ta aji. Nesa da ita ya zauna ya haɗe fuska ya ɗan kalle ta. Aka yi sa'a ita ma shi take kallo. Ba su ɗauke idanunsu daga kan juna ba cikin wani salon rashin mutunci Fawaz ya taɓa baki. Tare da ɗauke idanun shi daga kanta ya ɗaga wayar shi ya kira Maryam. Bayan ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Tana ɗagawa ya ce kira ni Zumati, ba ni da kuɗi a wayar. Sai da Maryam ta jinjina maganar ba kuɗi sannan ta kira shi. A ranta tana cewa to me zai faɗa min kuma bayan yanzun ya bar nan. Waƙar Maryama ne ta fara tashi a wayarsa, amma maimakon ya ɗauka sai ya bari ta yi ta ringing har ta katse. Wani kiran ya sake shigowa nan ma ya ƙi ɗagawa sai da ta kusan tsinkewa sannan ya ɗaga. Ya ce kina ji na Zumati? Ita ce masa tana mai sake fasa na zomanta domin sauraron abin da zai faɗa mata. Ki sake kira Mira, ni ba na jin ki ko kaɗan. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar ya ci gaba da karkaɗa ƙafarsa. Ba tare da ya sake kallon gurin da Zee baby take ba. Ita kuwa Zee wani irin baƙin kishi ne ya shaƙe ta. Ga kuma ciwon wulaƙancin da Fawaz ɗin yake mata na ƙasƙanci. Ta ma rasa da me za ta misalta hakan a ranta. Lallai ne duk inda ake neman ɗan wulaƙanci Fawaz ya kai namba ɗaya. Riƙe wayar Maryam tai tana nazari, to wai me zai faɗa mata ne da ba zai bari sai gobe ba? Tsoronta ɗaya ma kar a ce yana gaban amarya ne ya saka ta kiransa. Ajiyar zuciya ta sauke ta yi juyi sannan ta sake dialing number. Kiran ne ya sake shigowa wayar Fawaz. Nan take ta hau baza ringing, nan ma bai ɗaga ba sai da ya bari ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. Ya gyara zaman shi a kan kujerar ta hanyar kishingiɗa.
Yana murmushi ya ce, "Zumati, yanzu ina jin ki sosai." "Ni ma haka," ta ce tare da saurarawa ta ji abin da zai faɗa mata. "Zumati?" Ya sake cewa cikin wata shaiɗaniyar voice, sai da ta lumshe idanunta kafin ta amsa, saboda yadda muryar ta daki dodon kunnenta. "Kina jin barci?" "Mm, da gaske? Sosai. Har na fara fa ka tashe ni." Ta ƙarashe da muryar shagwaɓa, ajiyar heart ya sauke ya ce, "Mira, ni kam ba zan iya bacci ba, ina ganin zan dawo fa Zumati." Waro idanu ta yi ta ce, "Ka dawo ina?" "Wurinki mana Zumati." "Ka yi me kuma?" "Don Allah ya Fawaz ka aje wayar nan sai da safe." "Gaskiya ba zan iya ba, kin ɓata ni da yawa Zumati. Ba zan iya bacci ba matuƙar ba na jin ɗumin jikinki. Ya Fawaz, ka rufa min asiri don Allah ka bar ni in ajiye wayar." Lumshe idanunsa ya yi yana murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Ba zai yiwu ba, ba zan iya ba. Ji nake kamar ina zaman gidan yari ne a nan ɗin tare da azaba mai tsanani. Kar ki yi bacci yanzun, don Allah zan dawo." Ji ya yi ta katse kiran, amma duk da haka sai ya ci gaba da cewa, "Gaba ɗaya farin cikina yana tare da ke ne Mira. Matuƙar ba kya kusa da ni, rayuwar baƙin ciki da ƙunci zan yi, tamkar wulaƙantaccen bawa zan zama a muguwar masarauta. Ki tausaya min, kar ki yi bacci, ga ni nan dawowa gurin farin cikina, kin ji?" Shiru ya yi kamar irin tana maganar nan sannan ya ce, "Yi haƙuri, yi haƙuri dear. A taimaka dai, ga ni nan zuwa. I really love you much more Zumati." Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya janye wayar daga kunnensa ya kai wa wayar kiss. Kusan minti 2 ya yi shiru sannan ya tashi zaune ya maida hankalin shi kan Zee Baby. Hawaye ne ɗaya bayan ɗaya yake kwaranya a idanunta tare da ‘yar ƙaramar shashsheƙa. Amma idanunta a ƙulle suke ruf saboda wani irin ɗaci da take ji a zuciyarta. Idan ba kukan ta yi ba zuciyar za ta iya bugawa ta mutu. Tashi ya yi daga kan kujerar da yake zaune ya zo ya tsugunna a gaban kujerar da Zee take kwance. Ya ƙura mata idanu. Duk da sau ɗaya ta taɓa ganinsa ido da ido a rayuwarta, amma hakan bai hana ta gane ƙamshin turarensa ba. Abin da dai ya bata mamaki shi ne jin ƙamshin turarensa a kusa da ita. A hankali ta buɗe idanunta, sai dai ga miliyoyin mamakinta sai ta gan shi a durƙushe a gabanta. Binsa take yi da idanunta da hawaye suka jiƙa sharkaf. Tana ci gaba da tsiyayar wasu hawayen. Wani shaiɗanin murmushi ya mata da ya sanƙamar mata da zuciya. Ya fara karkaɗa mata kai yana cewa, "Ban taɓa gani ko jin amaryar da ta shiga irin wannan yanayin a daren amarcinta ba, sai tawa amaryar." Ya ƙarashe tare da nuna kansa ta hanyar ɗora yatsansa a kan ƙirjin shi. Ci gaba ya yi da cewa cikin wata dakusasshiyar murya, "Me ya sa Zee baby? Me ya sa kike so ki ɓata naki daren amarcin?" Tamkar wawiya ta tsaya kallonsa tana mai al'ajabi da mamakin lamarin. Murmushi ya sake sakar mata ya ce, "No, tashi, tashi ki share hawayenki mu yi magana." Tashi ta yi, please, ba musu ta tashi. Ta zauna tana share hawayen da hannayenta, shi ma miƙewa ya zauna a gefenta ya kira sunanta. Ta amsa sannan ya ce, "Ki faɗa min gaskiya. Me ya saka ki kuka?" Sunkuyar da kai ta yi, ta yi shiru tana jan yatsunta. Gaba ɗaya sai ta ji wata azababbiyar nauyinsa ya rufe ta. Ga uban kwarjini da ya mata saboda kusancin da suka samu a tsakaninsu. Hannunsa ya sa ya ɗago haɓarta ya zuba mata idanunsa da wani irin kallo da ita bata fahimci na mene ne ba. Wani ɗan banzan shock ne ta ji ya ratsa ta da ya saka ta rintse idanu. Murmushi ya saki ya sakar mata fuskar ya ce, "Adalci na miki Zainab, ki yi magana. Ki faɗi damuwarki domin ni ma ina da tawa maganar da zan yi." Karkaɗa kai ta yi ta ce, "Babu." "Kin tabbatar?" "I," ta ce a hankali. "Hmm, lallai ke banza ce Zee. Ƙwaƙwalwarki ba ta ja a kan ɗa namiji." Tana cewa i ɗin nan ya canza yanayin fuskarsa ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya ya ce, "Wani kasuwanci nake son mu yi in kin amince." "Kasuwanci?" "Eh," ya ce yana mai sanya idanunsa cikin nata. A hankali ta ce, "Wane irin kasuwanci?" Juyowa ya yi sosai yana fuskantar ta ya lanƙwashe ƙafarsa ɗaya kan kujera ya ce, "Good question. So nake ki sayar min da kwananki, kar ki damu, za ki iya faɗin ko nawa ne. Ni kuma na shirya tsaf da sayen sa a yanzun." "What?" Gyaɗa mata kai ya yi ya ce, "Haka nake nufi, kin san su kuɗi zaƙi ne da su. Zan fi miki farin cikin kasancewarki da kuɗaɗenki fiye da kwanakinki." Takaici ne ya hana ta magana sai ma ƙure shi da idanu da ta yi. "No, kar ki damu fa, kawai dai na zo miki da abin da zamani yake zuwa da shi ne.
Kuɗi sun fi komai, har mutunci ma. Rai a ɓace Zee ta tashi tsaye, zuciyarta tana mata wani irin ƙuna, ta ce, wallahi ƙarya kake yi. Ka kalli Zee baby da kyau. Na fi ƙarfin sayar da mutuncina a kan kuɗi ko nawa ne kuwa. Ni ba shashasha ba ce, ban yarda da aurenka don kuɗinka ba. Ban yarda da aurenka don kuɗinka ba ko wata ɗaukaka taka ba, hasali ma ba su ne a gabana ba. Tana gama faɗin haka ta fashe da kuka ta juya za ta tafi. Da sauri ya tashi ya damƙo ta ya ce, ƙarya kike yi Zee baby. Idan har kowa zai iya zaɓar mutuncinsa a kan kuɗi, to babu ke a kan tsarin, domin barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Kallon kallo suka tsaya yi a tsakaninsu. Shi Fawaz abubuwa da dama yake karantowa a ƙwayar idon Zee, yayin da ita kuma maganar ta zo mata a baibai. Ta rasa mai furucinsa yake nufi. Sharce hawayen fuskarta ta yi ta fara murmushi irin mai ciwo a ran nan ta ce, ba laifinka ba ne, ni ce na jawo kaina. Amma ka sani wallahi ko da za ka ban duniya da abin da yake cikinta ne, ba zan baka kwanana ko da ɗaya ne cikin kwanakina ba. Kallonta yake yi a ransa ya ce, wannan yarinya akwai doluwa. Bata fahimci ma inda maganata ta dosa ba. Anya zan samu abin da nake son samu kuwa? Kai, dole sai na canza salo kafin tsarin ya yi aiki. Fusge jikinta ta yi daga nasa za ta wuce, ya sake tare hanyar ya ce, tsaya mana Zee baby. Ki saurare ni da kyau, ba fa takura a tsakaninmu. Idan kin manta in tuna miki, daga ni har ke babu mai son auren nan. Tunda auren haɗi ne, biyayya kika yi wa naki mahaifin, kamar yadda na yi biyayya wa tawa mahaifiyar. Ina ga ki nemi kuɗinki cikin sauƙi da wannan hanyar ya fi miki alheri. Kamar yadda na faɗa miki tun farko, ni mijin Maryam ne kawai. Ki taimaka ki sayar min da kwananki nan in je in yi kwanan farin ciki. Ke kuma ki kwana da kuɗaɗenki a account ɗinki kafin nan da lokacin da za ki gaji da business ɗin a sauka ta inda aka hau. Ina ga kin zama wata kima wacce za ta tsaya da ƙafafunta. Cikin kuka da soyayyar da ya mata yawa ta ce, enough Fawaz. Ka ɗauko bindigarka ka harbe ni kawai ya fi min waɗannan baƙaƙen maganganun da nake ji daga gare ka ko da yaushe. Na so a ce don umarnin iyaye kawai na aure ka. Na so a ce don kuɗinka na aure ka, wallahi da yau ba zan kwana da aurenka ba. Yunƙurin wucewa ta yi damƙo ta, don shi dai akwai abin da yake bibiya cikin dukkan furucinta. Idanunsa cikin nata, cikin muryar da bata taɓa ji daga gare shi a labarai ko zahiri ba ya ce, saboda me kika aure ni? Saboda ina son ka, ina ƙaunar ka Fawaz. Ni? Ya faɗa yana gyaɗa kai na tambaya. Ban aure ka don umarnin mahaifina ba. Na aure ka ne don ina son ka, kai nake so ba kuɗinka ba. Sakinta ya yi yana girgiza kai ya ce, kin yi kuskure. Sam bai dace ki so ni ba idan har hakan ne yadda kika faɗa, domin ni sam sam ko da wasa ba zan so ki ba. Ki je ki rarrashi zuciyarki ta cire Fawaz daga cikinta, domin ita ma ba ta da muhalli da muhimmanci a rayuwar Fawaz. Ni na Maryam ne kawai. Har da ɗaga mata yatsa. Ga miliyoyin mamakinsa sai ya ga Zee ta sulale a gurin somammiya. Murmushi ya yi ya kalli gaban rigar baccinsa. Ya ciro ɗan abin da ya manna mai kama da botir a jikin rigar baccin yana jujjuyawa ya ce, lallai ya tabbata ba ki san komai ba, amma ba zan bar ki ba. Sai na yi amfani da soyayyar da kike min a matsayin tarko. Mu je zuwa. Ya sunkuya ya cicciɓe ta tamkar gawa ya ɗora ta kan kujerar da suka baro. Ya je ya ɗauko gorar ruwa da ya gani kan dining table ya dawo ya zauna wajen kanta, tare da ɗora kan nata a cinyarsa. A hankali ya fara watsa mata ruwan a fuskarta, a ranshi yana cewa, she is beautiful indeed. Matsalar ta ɗaya ne, bata dace da tushe ba. Farfaɗowa ta yi da kuka sosai, daman ga Zee sangartacciya ce ta nunawa a gasa. Idanunta a rufe amma shashsheƙarta ya karaɗe guri. Ganin ta farfaɗo sai kuma ya sake magana da zuciyar shi. Laifin wani ba zai shafi wani ba, ka tausaya mata. Mai son ka ba zai zama tamkar maƙiyinka ba. Kumatunta ya ɗan bubbuga ya ce, Zainab. Bata buɗe idanunta ba kuma bata amsa ba. Sai shashsheƙarta ta ci gaba da yi. Ki yi haƙuri Zainab idan na cutar da ke da maganganuna. Abubuwan da na faɗa miki duk gwada ki ne domin na tabbatar da abin da kika faɗa a yanzu. Domin tun ranar da na je gidanku na karanto hakan cikin ƙwayar idanunki.
Furuci yakan iya saɓa wa baɗini, amma naki baɗinin da zahirin sun daidaita. Na gode da ƙaunar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.